أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna gaida ku da fata kowa na cikin koshin lafiya. Allah ya kara mana lafiya. Muna isar da gaisuwa na jaje ga al'umma musulmai Ghana baki daya, musamman 'yan tudu, musamman kuma 'yan tarikar Tijaniya da ke cikin garin Tamale, dangane da abin da ya gudana, wanda yau ya kamata mu ma a matsayinmu na 'yan jarida mu fito mu zo mu karantar ma mutane abubuwan da ya gudana da kuma karatu da ya kamata mu dauki a ciki, saboda abin da zai faru a nan gaba mu iya kiyayewa. Ina ji yawanci dai da yawa cikin wannan sati mun tashi da magana na bacin rai wanda wato aka ma mutum kage. Mu da muka ji muka san wanga bawan Allah tun ranar farko, mun san kaman wannan abin ba gaskiya ba ne, kage ne. To amma sai da Allah ya kaddara akwai marasa imani a cikin al'ummar musulmai. Kana ga mutum gashi musulmi ne amma baya da imani, baya da tsoron Allah. Sai aka kuma juya abin aka so a mai da shi kamar akidanci. To kamun dai mu shiga cikin maganar mu yi bayani sosai, za mu koro abubuwan da ya gudana. Yawanci sun ga bidiyo da ke yawo na bawan Allah da ake ce ma Malam Abdulrahman Madaha. Yawanci sun san shi, mutumin Tamale, wato Madahan Shehu Hamza. Shi ne wanda yake kan screen kuke gani. An doko hotonsa aka hada da wasu abubuwa ana yadawa. To abin da ya faru shine wannan bawan Allah Alhaji Abdulrahman mazaunin garin Tamale ne, a anguwa da ake ce ma Kakpayele. Wannan unguwan, wannan bawan Allah, Allah ya mar arziki, ya yi ginin wato gidajensa, ya baya wani hayi, sa'annan shi da iyalinsa kuma suna a cikin daya. To gani da cewa shi wannan mutum bawan Allah dan tarikar Tijaniya, mai tsoron Allah, mai tausayi, akwai makwabtansa da suke zaune tare, suna da yara, kuma su wayannan makwabtan talakawa ne, ba su da shi. To sai yasa 'ya'yan wa'anga mutanen suna zuwa gidan Malam Abdulrahman, ana ba su abinci, ana kyautata musu, har ma yana shafan iyayensu, saboda yakan kai wani lokaci idan an sa ma yaran abinci a sa wani a ce ku kai ma iyayenku. Yakan kai wani lokaci ma matan Malam Abdulrahman take kai ziyara ma wannan gidan. To cikin haka Allah ya kaddara wannan yaran suna zuwa gidan Malam Abdulrahman cin abinci kullum. Shi Malam Abdulrahman, kun san abu namiji ba mai zama ba ne, shi yasa matan shi ne da yaran suka shaku sosai, saboda ita ma take kulawa da su. Shi ma yana zuwa gidan da ya gansu. Hawan rana ma ya tambaye ta cewa yaran da suke zuwa gida wurin ku nan ga kike ba su abinci, na suka fito ne? Ta ce a gidan kaza kaza kaza. To ma karshe ma da suka je za su bincika ma, ashe ma sun hada dangi da su wani bangare. To cikin haka dai ana zaman lafiya, unguwan yana kyautata ma mutane unguwan. To ashe makiyan shi suka fi yawa cikin unguwan. To ya zo ya kai on the 22nd of June, Asabar sati daya da ya wuce ga kenan, sati daya, Asabar ga da ya wuce sati daya kenan, on the 22nd of June, sai yaran guda uku suka bar gida. To su fitansu, wai report ya nuna cewa sun je gidan Malam Abdulrahman Madaha ne. To daya daga ciki shi ya dawo gida, sai biyun ba su dawo ba. Shi yasa dare ya yi ba a ga yara biyun ba, sai aka tambayi dan wansu, na yan uwayenka? Sai dan wansu ya ce wai sun je gidan Malam Abdulrahman Madaha, amma sun saura, shi ya dawo gida. Shi yasa da aka bi gidan Malam Abdulrahman, an je, matan shi kenan, ta ce yaran ba su zo gidan ba. To yadda report kuma ya nuna, ashe yaran sun zo gidan, ba su iske matan ba, don an ce wai ta je gidan aure. Wani kauli kuma ya nuna cewa sun iske ta, amma ta ce musu kamar su tafi gida, ita za ta je gidan aure. Yasa ita ta san sun koma gida, la'alla daga baya ne suka kuma dawo aka zo neman su, ta ce ba su zo wurin ba. Shi yasa aka juya aka ce to tunda ta ce ba gidan, ba yaran gidan, aka fara shelan neman su.
Aka yawo unguwan duka ba gansu ba, sai iyayen yaran suka kai kara gidan sarkin unguwan Kafayilin, sarkin unguwan kenan, suka ce da shi cewa yaran su sun bace, ba ga ina yaran suke ba. To, su sun kai complain, sai suka kara cewa amma kaninsu ko dan wansu ya ce suna gidan Malam Abdulrahman. Yaran kenan suke kan screening ga. Wai yaran na gidan Malam Abdulrahman, sun je wurin. Sai aka ce to a kira Malam Abdulrahman. Aka kira shi ma ya ce kamar, ah, yaran da ni ban gansu ba, fitowa na gari kenan ni ma na zo. To, she yan unguwa da yake jama'a nan ga za mu doki karatu muka kai ƙarshe, mun fudda karatu sun sa. Sai yan unguwa suka mobilize, suka hada kai kenan, wato Malam Abdulrahman ya san da zaman inda yaran suka bi, don tunda ba ga yaran ba, suka accuse shi kaman ya kidnap yaran ne ya boye. To, cikin haka da tension ya yawa, sai aka kira 'yan sanda. Polisai suka zo da mota gidan sarkin unguwan, suka karbi Malam Abdulrahman, don saboda yan unguwan sun far mai da za su masa duka su kashe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sai polisai suka zo suka shiga ciki, an ka dauke shi, an ka sa ma motan polisai, an ka te da shi police station. Jama'a, let's mark this point. Polisai da suka zo gidan sarkin Kafayilin nan, ba sun zo sun arrest Alfa Abdulrahman ba ne. The policemen who came to the Kapayili's chief's palace, they came and rescue Afa Abdulrahman. They didn't arrest him. They didn't arrest him. They sent him to the police station. So if somebody hasn't been arrested, how could that person be granted bail? In dai ba arrest mutum ba, ya za a ce an bashi bail? Sun zo sun rescue shi ne from the mob at the chief's palace. So da suka kai shi police station, she suka tambaye shi, wani ma lokaci suka san me ya faru fa, suka tambaye shi, a menene? Sai ce, a ga abin da my people are accusing me of, that I have kidnapped children, and I don't know anything about it. So after hearing Afa Abdulrahman's side of the story, the police released him. Nobody granted him bail because he hasn't been arrested. To, ina abin da sa nake bayanin ga cikin English saboda yan tudu su ji. Dagombanci so da yawa case da zo yawanci Dagombanci aka yi sa wasu ba su abin da ya faru ba. To, release da police suka release Afa Abdulrahman, she information ya kai gida cewa an zo wanda aka accuse shi ya kidnap yara, police sun ba shi bail. Abin da ya tada hankalin mob nan kenan. So wanda ya kai wannan information cewa an release Afa Abdulrahman nan, shi ya incite youth nan daga wannan unguwan nan suka zo suka yi wani abin da zan faɗi nan gaba. Shi yasa bayan sun ji labari kamar cewa polisai sun release Afa Abdulrahman, saboda mai sun zo sun rescue shi ne, so su detain shi for what? Kuma sun tambaye shi abin da ya faru, ya koro. Kuma kun nan ba ku je ku yi official complaint ba. Shi yasa Afa Abdulrahman bayan an release shi zai te, she baban yaro nan ya zo police station. Shi tukunna ya zo ya yi official complaint. The father of one of the children came to the police station and lodged an official complaint, and he made it categorically clear to the police that he is sure Afa Abdulrahman has no hand in the kidnapping of his children, as alleged. Wannan lokacin ma ba ma san da yaran suke ba, an ce an kidnap su saboda ba gansu ba tukunna. Kun zo ku ji dai abin da ya faru gaba. Baban yaran na ya faɗi, shi yasa shi aka release Afa Abdulrahman. To, shi aka fara mount search in the community. Shi yasa wani gida da gidan ba shi kusa da gidan ma Afa Abdulrahman. Mutane ku ji da kyau. Lorin nan ina aka ga yaran nan cikin motar nan ba bayan gidan Afa Abdulrahman ba. Initially, the report that came, including a high-rated media houses like TV3, kudos to Joy News, because Joy News, the reporter, she has really done well, because when the host asked her about what was going round, that there are seven or eight dead bodies found in Afa Abdulrahman's house, and there are some parts of human beings found in the house. Wallahi, the reporter made it clear that it is untrue. But one radio station in Tamale and the two TV stations, Za TV, Tamale Radio, NTV, and the rest were reporting these lies as a media house. So don't you know how to investigate and know the authenticity of a, how do you call it, news item or a report or a rumor?
Irin wanga TV stations, you came on air saying all sort of things that has no basis. You have no any idea about what you were saying as a radio station. It was through your reportage that incited the youth to go and burn the house of Afa Abdurrahman, to burn his car, to vandalize his, how do you call it, another house. Shi yasa da suka yi wannan maganan, Afa Abdurrahman shi ya taso ya zo gida. Suna police station suka samu labari mutanen unguwan nan sun je sun sama gidan shi wuta da motan shi, saboda shi ya bar motan ya, saboda ina unguwa da zai je gidan sarki, ya bar motan shi cikin gidan ya je gidan sarki. Daga gidan sarki confusion ya tashi, aka doke shi zuwa police station. Yana police station aka ce su aka samu labari kaman polisai sun release shi, su allegedly aka ce wa an bashi bail, wanda ba a kama shi ba, ya za ya bashi bail? Polisai ba su kama shi ba. Mutane unguwan suka je suka sa ma gidan Afa Abdurrahman gida. But remember, before su sa ma gidan nan wuta, they have looted all his properties. Thieves, thieves, stupid people, sun kwashe kayan gidan Afa Abdurrahman. After the burning of the house, have you seen any burnt fridge, refrigerator? Have you seen any burnt TV station, television set? Have you seen any burnt mattress? Have you seen any burnt microwave? Sun kwashe kayayyakin duka, including the dresses of his wives, kayan sawan Afa Abdurrahman, su briefcase shi, kayayyaki, bag bag duka an haza an fita da shi. There is a video in circulation. An tattara videos, an tattara kayayyakin shi duka, an tafi da shi through media house. Aikin da kuka yi, kullum muna wanga maganan ga harkar media ga, harkar media ga ba ƙaramin aiki ba ne wo. Wallahi ba don Allah ya sa in muka samu labarai muna tantancewa ba, wallahi da irin maganganu za mu fito da shi ba sauƙi ba ne. You, some of you media houses, remember what happened in Rwanda, the war that claimed thousand lives of people. How did it started? One person sat on radio station and made an utterance that orchestrated the war in Rwanda. So do we want such things to happen here in Ghana, especially in our northern part of the country? You know how, Allahu Akbar, duba wasu maganganu, I don't want to say it on air. Kun san yadda mutanen tudu muke, kuma san kuma yadda tudu fadace fadace da yawa cikin kasan tudu yake. Shi yasa media houses da kuke tudu, you have to be very careful in your reportage. Ko zo ka fito da wanga magana, mun ji after all, his house has been burnt, his car, one of his house vandalized, his property, including cash, kuɗin matan shi. As you can see, this is the house that Afa Abdurrahman, he is not residing in this house. It was for tenants. But look at what people are doing. And I'm urging relevant authorities to look for this video and search for those who are in this video. All of them must be arrested, including the chief of Kapayeli. He must be arrested. Sarkin Kapayeli ya kamata a kama shi. The assemblyman, Mr. Andani, you also, because you were narrating the story in two phases. Some places you say Afa Abdurrahman is innocent. When you go to other radio stations or TV stations, you say it as if Afa Abdurrahman is guilty. Look at how they have vandalized the house. You've removed the windows, his properties, everything has been vandalized. And if Afa Abdurrahman is guilty of what you are accusing him of, where in the Constitution of Ghana, where in the laws of Ghana says if somebody is guilty of a crime, this is what should be meted out to him? This is what should be done to him? Where? Even let's say you say Afa Abdurrahman has murdered the children. Is this what is meted out to somebody who has caused a murder? Kuma duba, look at how they remove the roofing sheet. They want to go and reuse it. The windows, the glass window glasses, it has all been removed. To where? Where are the windows? Wallahi, all this property, eh? Even if two persons are arrested, wallahi, all the cost of this property, including his house, his items, everything should be on top of them. Even if it is only two persons that will be arrested, they should bear the cost so that it will serve as a deterrent for others. Jama'a, kamar yadda kuke gani, Ina koro muku fira saboda ku fahimci yadda abin da ya faru, don saboda abin da sa in yayi kai ina yin nake English, abin da ya faru, saboda 'yan tudu su ji, su sun san abin da ya faru. Amma in na zo wurin narration, shan yi Hausan nan, saboda videos sun da yawa cikin Dagombanci ne, yawanci ba su jin Dagombanci. Saboda wallahi har America shi da wani ya call na, ya min audio yana tambaya cewa kaman gashi sun ga abin da ke faruwa, amma videos ne yake gani da yawan nan Dagombanci ake yi, kuma yana ganin foton Malam Abdulrahman kai. Tukunna na mai explanation abubuwan da ya faru. Kuma na samu mutane daga Tamale da na call, na tambaye su abin da yake faruwa duka, aka koro maganan nan duka. To karshe mu zo magana, muna ina yi zuciya na tashi, raina ya bata ga duka. Karshen magana, bayan an mishi wanga walakancin ga duka, aka bata mishi suna, aka ce shi ya kashe yaran, aka je aka sinci yaran cikin mota, motar da ke fake wani gida. Ka ji mawo, in ba don sharrin makiyi ba, motar da ke fake cikin gidan wani yo, aka sinci yaran sun mutu gidan wo. Ba kama mai gidan ba, ba kama mai motan ba, ba attack mai gidan ba, ba ƙone gidan ba, ba ƙone motan da aka sinci yaran ciki ba. Aka zo ana ƙone gidan Afa Abdulrahman. Ka samu wani dakiki, one stupid malam, one stupid person calling himself malam in the Wahabiyya, in the Munkirinima group, making an audio saying that this is the activities of Tijaniyas. Kaga kun ga da so ya drag the issue to. Wai don an ce madaha ne, shi yasa. To gashi Allah ya tona muku asiri. Dan tarika wallahi bai taba ta'addanci ba. Dan tarika bai taba shashanci ba. Dan tarika bai taba wani abin da ya saba ma addinin musulunci ba, muddin ya karɓi tarika, saboda sharuɗan tarika, abubuwan da tarika ya ajiye, kamun a ce mutum ya karɓi tarika, sai an gaya maka baka wannan, baka wannan, baka wannan, tukun me shi ya karɓi tarika. Shi yasa ba wani abin asha cikin lamarin tarika. Amma an samu wai malami ya fito zai audio. Can you chew back your words? You that stupid malam, the one who made that audio, that Wahabi malam, that Munkiri malam, I don't know his name, but the audio is circulating. Can you chew back your words? What you said against your fellow Muslim, against your fellow, how do you call it, Islamic scholar? Because Afa Abdurrahman, he's a scholar. Many of you know. Don ya dai mai da kanshi madaha, ana ganin kamar madahohi, ai ba kusa, ai yin madahan nan ba da jahilci ake yi ba. Ai yin madaha ba da jahilci ake yi ba. Inda kun san manya-manyan madahohi da sai an tara ilimi tukunna ma ake rubuta kasidu, da ba ku dokan wai an ce mutum madaha, ba ku dokan shi malami ku ce wai boka yake yi, wai kaza yake yi, har da karya. There are some people who even said that they've seen parts of human beings in his refrigerator. Where is the picture? Where are the videos? When you saw it, what did you do? Did you take pictures of it? Have you reported to the police? All this, wanga duka karya ne, karya ne, jama'a. To gashi karshe an je an yi autopsy report. Mutanen Tamale, wallahi in bala'in da zai sauko muku cikin Tamale, when calamity is going to befall the people, some of you, I won't generalize it, some of you and everybody who uttered a word against Afa Abdurrahman in this issue, wallahi, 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 even if Afa Abdurrahman has forgiven you, we those his followers, that you gave us sleepless nights, because when we heard it, we couldn't sleep. We those his lovers, that you gave us sleepless nights. Even if Afa Abdurrahman has forgiven you, wallahi, we will not forgive you. Spiritually, we will continue to say bad prayers on you until we meet on the judgment day. Wallahi, ko da Afa Abdurrahman ya yafe, wallahi, ni ga ni da nake zaune ga, saboda irin bacin rai da na shiga da ganin wannan abin nan, wallahi ba zan yafe ba. Allah kuma kullum mun kama muku addu'a kenan. Mun kama muku mugun addu'a kenan. Mun kama muku mugun addu'a kenan. Shi Allah ya tona mu kowanku asiri. Wallahi kowa sai ya gani wanda suka yi wannan abubuwan nan. Haba. Haba jama'a. After autopsy report. To jama'a, kun ji dai wakan ga Malam Afa Abdurrahman ya buga wakan mu. Dagombanci yake yi, yake cewa mutanen duniya, wai ku bar magana kuna rantsuwa. Wai ku faɗi abin da kuka gani. Kada ku faɗi abin da ba ku gani ba, saboda gobe kiyama an tambaye ku. Wallahi shi ya buga wanga zikirin gawo. Wai mutanen duniya, ku bar magana kuna rantsuwa.
Allahu akbar! Yau kuma gashi a waye gari, wakan da ya yi muku na nasiha, yau shi abin ya zo ya faɗi kanshi. To jama'a, autopsy report ya tabbatar cewa yaran nan akwai wani word da Bature ke use, suffocation, kamar mutum a toshe numfashinka, ko a toshe ma, ko kana cikin wani yanayin da ba za ka yi huci ba, zafi ya kashe ka, suffocation. In ji autopsy report da asibiti suka yanka, aka babara yaran, aka yi wannan testing nan, abin da ya tabbata kenan wo, wai zafi ya kashe yaran nan. Afa Abdurrahman bai yanka yaran ba, Afa Abdurrahman bai ba yaran nan poison ba. Kai, when the issue even break, so some people were saying that some parts of the children has been removed, their body parts has been removed, and it wasn't true. Abba, abba. To ƙarshe autopsy report ya tabbatar cewa yaran nan zafi ya kashe su, an toshe numfashinsu kenan, wurin da suke nan ba su samu abin, saboda cikin mota aka zo aka iske su, motar kuma an roll glasses, motar na kulle. Aka kira polisai, suka zo suka tow lori nan da gawan yaran nan ciki, ba cire ma daga unguwan ba. Aka kawo Tamale Teaching Hospital tukun, aka cire gawan yaran, aka sa ma mortuary, aka kai motar nan police station. Shi yasa before police su yi autopsy ma, handling door nan, door ne motan, the handling, the sample that were picked, the fingerprint sample that were picked, a results shi ya gwada it was that of the children. So yanzu ba yaran nan da gawayen su aka doki, aka bar su, hannun su ya buɗe gate na aka sa su ciki, an kashe su ne aka zo aka buɗe gate aka sa su ciki, fingerprint su ya kama don fingerprint. Wannan duka ba faɗi ma, ana faɗi batun autopsy na, mu bar batun autopsy ma. Gate nan da ya buɗe, da yaran nan suka buɗe suka shiga motan nan, fingerprint yaran, sample da aka pick, fingerprint hannun yaran nan ne. Yanzu aka yau ne Tamale aka fara zuwa. And I heard that one of the children's family, they've gone to Afa Abdurrahman's house this evening with some malam that they went there begging for forgiveness. Wallahi jama'a, duba mutanen Tamale, ku saurare ni, the people of Tamale, especially the Malam Musa Gumani. Malam Musa Gumani, ku saurare mu. Wallahi wanga magana ka kuma da kwanta wo, ba yafiya cikin wanga maganan ga. Mutum na da gangan ne. Allah ma da kanshi ya ce wai mutum yayi ganganci abu bai yafe mai. Duk laifin da kake yi a ganganci, Allah bai yafe maka. Wani irin hasada kenan? Wato unguwan nan kun yi, so you hate Malam Abdurrahman to the extent that ashe kun plan abu, kuna sauraron, kuna jiran shi rana guda ya fada. Gashi bai fada ba, amma kuka daga shi kuka saka ciki. Don saboda bai sani zaman komai ba. Nashi ne duka dai duban yara, taimakon yara, yana ba yaran abinci suna ci. Yau sakamakon shi kenan. Yau sakamakon shi kenan. Shi yasa wallahi kar ku yarda wani babba ya shiga ciki yau. Wallahi, I'm pleading to the authorities, especially the chiefs in Northern Region. No chief should involve himself in seeking for forgiveness in this issue. If you are not helping us to get justice, don't be a leader to lead some people to seek for forgiveness in this issue. Kaka zama haka, including the Yana, our grandfather. Wallahi, if they bring these issues in front of you to intervene, don't do it. Don't do it. The regent of Banvim, the Kapayili, I think is under Banvim, or it is close to it. The regent of Banvim, I know the chief of Banvim has passed on, and there is a regent, Banlana. Put your legs down, put your feet down to seek for justice for our Sheikh Abdurrahman. If justice is not sought for us physically, wallahi, spiritually, we seek justice. Wallahi, su duka kowa ya mutu walakanci, kuma kowa ya gani. Wallahi tallahi. Yaya haka? Wani irin hasada kenan, ku doki akidanci kuna sasawa cikin abu. Wai don an ce madaha ne, wai an ce dan faila ne, har wani ma suna cewa wai a kwashi rawa, a kwashi rawani ma. Allah ya tambaye ku. Eh? Abba Tamale nima, wula, wula, wula. Shi yasa jama'a, da suna ga wani post da na yi, wani ya zo ke zanawa cewa wai ya ga an zo ana ba hankuri ba, ka kai da ba wani zato, ba wani zance ba hankuri. Kayan shi da aka bata, arzikin shi da aka bata nan dukan nan, a yi ƙoƙari waɗannan mutane nan a neme su a kama. Da farko, Shi wani guy, producer ya dora muku abin kai, o Basiru Bajajugu, shi ya fara rubuta abu kan Facebook, kuma wani lokaci shi ya yadda har ya kawo wannan abin ma kan TikTok. Shi kenan wani lokacin da su sun yadda kaman Afa Abdurrahman yana da hannu cikin abin da aka yi nan. Shi ya zo ya rubuta, "O home of the popular Afa Abdurrahman Madaha, located near Banvim, has been burned down for his alleged involvement in the abduction, killing and the mutilation of bodies of missing children he kept in a freezer." So wanga abin ga story ga, kai baka da tabbacin shi, baka da tabbacin shi, kai ka zo kana report on alleged cases haka. Sannan wai it took the police a hell a time to rescue him from the masses who wanted to lynch him. Yesterday, when the irate parents and family members of the children tried to search a particular room in his house upon a tip-off, saw him mount a serious resistance as he did everything to deny them access, lending credence their suspicion. Kaga karya. Wallahi, what you wrote, Basiru, is a typical lie. It's a lie. Afa Abdurrahman himself led the people of Kakpayili to his house. They searched all his room, including the police. The police took pictures and videos of their search in the house. Nothing of this sort were seen in the house. Ina ka samu wanga maganan ga? Amma kun ga jama'a, kan yadda aka fito aka zo ake yi. To ku ji shi wanga mutum guda gudan gau da ya zana wanga abu. The same person that Basiru Bajajugu today, abin da ya zo zana, copies of the coroner's inquest report we have sighted from the Tamale Teaching Hospital conducted on the bodies of the two deceased children from the Kakpayili incident indicate they died out of suffocation from heat, as many suspected earlier, from the abandoned locked car in which their bodies were discovered. The same person who said their bodies were seen in a freezer at Afa Abdurrahman's house is the same person saying the report said their bodies, they died out of suffocation. La hawla wala quwwata illa billah. In these two instances, in these two situations, on the Day of Judgment, where will you stand? Will you stand on your first assertion that Afa Abdurrahman knows something about this death and bodies of human beings were found in his refrigerator? On the Day of Judgment, where will you stand? Let us be careful. Let us be very vigilant and be very careful on issues that we say and we have no knowledge about. Don because magana ga da ya faru ma ni, wallahi na yi very careful, don because ni na yarda da Afa Abdurrahman. Wallahi tallahi. Na san wallahi bawan Allah nan, it will be the last thing, the last thing he will do, and he will never do it. Na sani, amma duba, na kwantar da hankali, ba mu fito social media ba. Addu'a na fara yi wannan lokaci. Wanda suka ga post na ma, ban fito da maganan fili ba. Na zo na post na ce, "Ya Allah, ka fidda bawanka a cikin wanga halin ga da ya samu kanshi, kuma ka tabbatar da gaskiya." Kuma wallahi, lo and behold, you know Allah is on our side. 'Yan tarika, wallahi kullum muna yawan kiran Allah, kuma Allah na tare da mu. Duba ikon Allah, da Allah zai gwada ikon shi tsakanin kwana 3, tsakanin 3 days. Don because Sunday dare aka je aka mishi wannan barna, aka kona mai gida, aka kona motan shi. Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, yau Wednesday, ga gaskiya ya fito fili. Allah bai ja abin tsawo ba. Shi yasa manya ku tashi ku tsaya. Bari in komo gida. Muna magana kullum, sha ce mun yi zagi Tijaniya Council. Ina amfani Tijaniya Council? Ina amfani Tijaniya Council? In dai abu ya samu dan uwanmu, ba abin da za mu yi ciki. Ina amfani Tijaniya Council? Ina magana ga yau abin ga da ya faru, wallahi ba ko mutumin Tijaniya Council ko guda bai fito ya tara ba. Muna cikin national platform Tijaniya Council executives, muna cikin regional, muna cikin general platform. Ko a fito a tara a yi magana ma kamar wani abu ya faru, ya za mu yi ma ba yi shi ba. Ina maganan ga an ƙyale mutanen Tamale, masoyan menene, Shehu Abdullahi Mai Kano ko 'yan tarika su ta fama da abin su. Ana tafiya da haka, ana tafiya da ƙungiya haka. Don Allah a rusa da Tijaniya Council nan kawai a futa. Don dai an create abu ba cimma manufa, ba abin da ke zuwa kaga ce ga Tijaniya Council sun taka rawan gani, ba komai. Ina magana ga za a je fare Har yanzu haka ba abin da Tijaniya Council aka fito aka zo aka yi magana, me ake ciki, wani taimako za a taimaka ma gidan Malam Mai Kano, me ake ciki, wanda suke zuwa suna fama da batun kawo itacuna suna shiga daji, wani taimako za a musu, ina suke samun kuɗi su sa tractor nan diesel, kai tractor nan ma na wani ne, don ma mashin nan na wani ne, ina suke samun diesel? Duka wa ko kungiya. Halifatul Akbar cikin maulidi last year kan kutuba ya sanar da mu cewa his life is under threat, ana son a kashe shi. Har yau ku gwada mini abin da Tijaniya Council muka yi game da wannan abin nan. Ashe shi da Halifatul Akbar ma bai samu gata ba. Tijaniya Council ba sai sun mishi wani gatanci a ce an nemi mai security ba. Shi dai wa kuma, wa kuma? Da ya kamata a ce case Malam Abdulrahman ga muna da kwararren lawyer, Tijaniya Council na da kwararren lawyer, za a je a saya mai. Amma yanzu haka na magana ga shi dai mutanen shi, shi dai zuri'an shi da maybe abokan arziki za su ci, amma a ce wai as kungiya ya ga, amma gashi ma yanzu haka ba wanda ya show wani concern, ba wanda ya show wani concern. Ni tare da na ji wanga magana na kasa kwana, na kai 2 days ban yi kwana saboda bacin rai. Amma muna cikin grupin council, ko mutum ya tara an yi aka na har an kashe grupin, don saboda in mutum ya zo yi magana yanzu ga an juya magana ka wani abu, ko kuwa da ka kawo shawara ba a dauka. Sha ji ana juya maganganun ku, sha ji ana incite mutane, wa zo attacking ka, wa je ka zage wani ko ka yi magana da wani. To mun ji mun yi shiru, me kuka yi? Me kuka yi? Yan bani na iya, ku zo ku yi, ku zo ku yi. Yasa muna wasa, in ba mu tashi mun saya ba, wallahi to mu da walakanci da kuma kage ke ga. Don because in an gane baka da gata, wallahi a maka abu sauki ne. Wannan wani kenan suka gani. Amma inda wani abu ya taba faruwa, muka doki case nan da seriousness, muka bi kan law, aka ja kunnen wasu, wallahi da an shafa mana lafiya. Shehu Kalamu fa har yau shiru. Wallahi har yau shiru. An attack mu daga Accra, an turo mutane sun biyo mu masallaci, an buga mu attack so da yawa. Malam za shi ba masallaci ture, an tare shi anya, an buga shi, an sassare shi, an kuma ga wanda suka yi, an ga videos, an san su. Har yau suna zaune lafiya lumui. Tijaniya Council ba abin da aka yi. To yaya? Shi sa duk abu zai cika da mu. Mu nawa ne mu ke kira ma kanmu. Shi sa jama'a, za mu zo karshe kenan. Abinda nake fama nake fadi ma yan Tamale ne, the videos that are out, please, I urge the relevant authorities to keenly watch it. Whoever is found guilty, whoever is in the video, especially the vandalization of his house, the burning of his vehicle, the looting of his items, those people that are on the roof of this house. Have you seen? Ka ga inda suke cire menene, zinc nan? They were not destroying it o, they were removing it patiently so that they will reuse it. They are going to reuse it. All those in this video, they should be arrested, including the chief of Kapayili. They should be arrested. The soothsayer, shi wannan bokan nan da aka ce wai bokan ya zo ya buga, ya ce shi ya buga kamar yaran na gidan Malam Abdulrahman. Kaga shegen karya ko? Muna gaya muku kullum, wayan ga yan boka, yan bori, makaryata zalla ne. Wallahi su suka yi yawa, karya zalla suke yi. Kai sarkin nan da you, the Kapayili chief too, you said since the soothsayer said that the children are in Afa Abdulrahman's house, they are inside. The people are inside. Don shi da hotun da menene, dan bokan nan, shi menene suke ce mai, dan bori, ya ce kamar yaran na gidan, tunda shi ya fadi, sarki unguwan kace kamar eh, tunda ya fadi shi dai lalle kam yaran na cikin gidan. Kaga na boka ya karya ko? Kaga karyan boka. Meanwhile yara na cikin lore wani wuri. Da yake kun zo da su, ai kuke ba su ma clue zuwa wurin bokayen nan. Kana zuwa ne ka je ka ba mai shi clue. Da ka je ka ce wallahi gidanmu muna fada da, to ka riga ka fadi mishi kenan, shi fara ce maka ai babaniyanka, ai kakanka, ai wance, ai wance. Ka riga ka ba shi clue. Shi yasa da aka baka ce mishi ana suspect Afa Abdulrahman yara na gidan shi ne, shi kenan shi ma ba shi clue. Shi sai yana su yaran na gidan, wallahi su duka they should be arrested. Wanga no, it is the same soothsayers that led to the killing of Akua Dente, the woman that was accused of witchcraft in, how do you call it, the village close to Salaga. Oh, I've forgotten of this village. Ina ka kashe ita matan ga Akua Dente nan.
Ya sunan mutane, wai masu social media, wani ya tuna min kauyen nan, kauyen kusa da Salaganga da aka kashe wata matan nan. The same soothsayer ta zo wai ta nemi cire maita, ta ce wa matan nan mayya ne. Suka bar aka kashe wannan matan. Har yau kuna bin waɗannan bokayen nan, har yau kuna bin suna muku karya. Don shi wayannan mutanen duka ya kamata a kama su, da assemblyman nan duka ya kamata a kama su. Har yanzu social media ba wanda ya bani sunan matan nan, sunan garin nan. Oh, har yanzu kowan ku bai tuna ba, production team na kuma kowa bai tuna ba. Kafaba, thank you, thank you, thank you, Dan na Kabu Bashir, Allah saka ma da alkhairi. Kafaba kusa da Salaga. Haka nan, no, the same thing, bokanya mace ta ce kamar matan nan mayya ne, aka kashe matan nan. Ai the same thing ke da za ma Afa Abdurrahman ga gidan sarki, ba don polisai suka intervene suka tafi da shi ba. Yanzu haka, let's assume the mob that came to the chief's palace, like if they were able to lynch Afa Abdurrahman, now the gaskiya ya fito, now that the truth is out, will he come back to life? If they were able to kill him, will he have been able to come back to life now that the truth is out? Tsakani da Allah jama'a. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Allah mun roke ka. Baba Yaya Jallo haka, Allah saka da alkhairi, shi ma ya tuna muna da Kafaba. Allah saka da alkhairi. Addu'a da ni nake yi ne jama'a, Allah ya raba kowa da sharrin makiyi. Allah na mun roke ka, duk abin da makiya ke shiryawa, duba jama'a, kar ka zauna ka ce baka da makiyi wo. Wallahi kar ka zauna ka relax, kar ka relax sam. Ko bari ya maka na kusa da kai. Ko da gidan Alhaji Afa Abdurrahman da aka yi, ga mutanen unguwanci suka fara, su suka yi ba, ba ma su suka fara ba. Wani bai fito cikin garin Tamale da kanshi ya zo ba. Yan unguwan shi kenan da aka fara accusing shi kamar za a kashe shi nan. Yan unguwan shi kuma nawa ne suka fara za su lynch shi daga gidan sarkin, suka je za su attack shi. Yan unguwan shi wanda suke cin amfanin shi. Wallahi kuma bari in gaya muku, wanda ya san yana ba diyan wani talaka abinci ya daina. Na faɗi, ka daina. Wallahi kana sa magana ya same ka. Mutum shege ne, musamman talaka. Abba, talaka bai da tausayi. Yau bawan Allah ya ji tausayinku, yara na zuwa gidan yana ba su abinci suna ci. Yau abin da za ku saka mishi da shi kenan. Na ji dai ɗaya daga cikin ubannin yaran ya ce shi bai yadda ba. Ya ke ya ce ya yadda kamar Afa Abdurrahman bai yadda yi wannan abin nan. Amma gudan da yana insist wa Afa Abdurrahman ya mai haka. Wato ka yadda kamar shi ya yi ma. Mutum da kuke zuwa gida yana ciyar da ku. Wallahi in kana ciyar da wani talaka ka ji tsoro. Don wallahi gobe magana zai same ka ne. Don ran da zaka bashi abinci cikin shi ya dan murda. Ya zo ce cikin shi ya murda, an ci abincin da ka bashi nan ne. Don shi kowa ya very careful da kanshi. Kiyayewa ne, ba muna hana kaman kana kula da in ka bashi kuɗi, bashi kuɗi. Amma wani abinci ko wani abu, ka kiyaye kanka. Don wallahi makiyi ya yi ready yana jiran ka. Ya ga hanyar da zai bi ya same ka, kuma ko ta wani hanya, ko da kai ke ciyar da shi yau, in dai ya mini ina neman ya same ka, ya bi ta wani hanya ya same ka. Shi wani aka yin ga, shi sa Allah ya kiyaye jama'a, kowa ya hankali da kanshi. Addu'a, ka mai da addu'a. Wallahi wanga abin ga da ya cika Afa Abdurrahman, ya cika da ɗaya daga cikin mu, kowanne mu. Ya cika da kowanne daga cikin mu. Tsautsayi kenan. Akwai abubuwa da yawa da ya cika da mu, mun ga duka. Mun fuskanci wasu abubuwa haka, amma wallahi cikin kwanciyar hankali Allah ya fidda shi. Allah ya fidda shi, don ba wai a ce mun kashe wani ba, a'a, amma wasu karya karya, wasu abubuwan da bai faru ba, a zo a ce mun je mun yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka shirya kaza, duka bai faru ba. Da a ce kamar wai za a fito da magana fili, kowa ya ga gaskiya, kamar yadda yau Allah ya fito da gaskiya kan wanga maganan ga. Shi yasa jama'a, message sun ku ya zo da yawa. Afa, Baba Yaya Jallo haka ya ce wai Allah ya yafe muna, amin summa amin. Allah ya yafe ma mu duka, amma su waɗanda suka yi wanga abin ga dai, wallahi Allah ya yafe, kar Allah ya yafe musu. Allah, ka gani, Common Dingahim Baba ya ce kaman, "Listening to your commentary is making me teary." Allahu Akbar. Very, very painful. Wallahi, it's very, very painful. Allahu Akbar. Shamuel Musa ya ce, "Same story of missing child happened in our house, and later the child was found dead in a car in the same house." Shi yasa jama'a, wallahi mu bar quick judgment. A bar quick judgment in abu ya faru kan kowane situation ma. Wallahi jama'a, nake muku maganan ga, ni irin labarai da ke shigo mini, information da ke shigo mini kan abubuwa, wallahi da ce wai don na zama dan media zan ta fitowa ina faɗi.
Da ba zaman mu ke gaba, da abu ya baci. Wani na ce ka bincika o ƙarshe ka so ga kamar gaskiya ne. Yau ka ji mamaki yo. Jiya na ga wani abu, wallahi shakka ya fara shigo mini, amma inda na ganin nan shebar ban shakka ba. Shi ne batun Guinness World Record da shi mai cookathon nan ya zo ya yin. Wallahi jiya inda na gani nan kawai ne bar na yadda. Saboda mi? Official page Ghana Broadcasting Corporation, GBC, GTV, GBC page o, naga suna wannan award giving ceremony, suna kawowa live. Shi yasa ni wannan page da na gani sun kawo na kawai yasa na yadda. To kaga wannan abubuwan nan yana faruwa cikin harkar media. Wannan na kaji a cikin radio na ji, gaskiya ne, cikin radio na ji kenan. Mai an ɗauki radio ko TV da muhimmanci, an doke shi wani abu ne mai muhimmi da in an ji magana ana yarda da shi. Don shi kai kuma da kake irin wannan aiki, ko kai blogger ne, ko kai menene, social media influencer ne, duk dai irin role da kake play iya danganci media, either mainstream media ko social media ne, to Allah don annabin magana ya shigo muku, ku bincika, ku je nisa. Ko kuma ba ka bincika ba, in ka ba ka yi magana nan, to kaka take stand. Yi shi kamar zaka zo ka koro abin da ya faru, amma ba za ka zo ka gwada cewa haka ba ne. Koro kamar, oh, ga abin da aka ce, amma gashi muna fama mu samu wani kuma mu ji daga gare shi. Amma kuna zuwa ku ba ta report nan kamar abin da wani ya yi, a ce kaza kaza, kuma kai ka ji ne ba ka wurin mu, amma ka ji wani kaza ya je kaza, ya wani kaza ya je kaza, wani kaza ya je kaza. Yo, many of us are victim of those issues. Da yawa, many of us, a za a ce wani kaza, har ma menene, mai gidan mu CEO Alhaji Garba, an ce wai an bashi kuɗi ya zo yi complex Tijaniya Council, ya ci kuɗin. Ko daga Europe, daga America, an tattara kuɗi an bashi. Ji makaryata. Na wanda ya tattara kuɗin ne to? Ko dai aljani ya zo ya bashi kuɗin? Wanda ya tattara kuɗin har yau mai shi ya kai aka fito ya ce mu muka tattara kuɗin muka ba Alhaji Garba, kuma amount kaza, an kasa samu. An zo aka fito da magana kuma wa Alhaji Garba ya zo Ghana, ya zo neman chairmanship Tijaniya Council, kuma har yau ba samu wanda ya ce kaman shi Alhaji Garba ya kawo mishi sunan shi ya ce ya bashi chairmanship ba. Ko ba samu wanda ya ce Alhaji Garba ya ce mishi kaman in an zo a yi vote ka vote mini ba. Ba samu ba. Muna cikin electoral commissioners. Ni ne spokesperson na Electoral Commission Tijaniya Council. Malam Abdulrahman Dabu shine chairperson na electoral committee. Abdulkadir Shwaz na Greater Accra shine secretary. Ku call su, ku tambaye su wayan ga duka, waye kawo musu suna cewa Alhaji Garba ya zo yana son chairmanship Tijaniya Council, ko ni ko wani, ko shi Alhaji Garba da kanshi ya kawo musu suna ya ce yana son chairmanship Tijaniya Council? Ba shi. Zallan karya. Wanga duka rashin bincike kenan. To ire-iren waɗanda abubuwa rashin bincike in ka ji magana yake faruwa. Shi sa mun zo da ƙarshe kenan. Da na so in karanta messages sun ku da yawa. To wanga yana tambaya ne. Oh, in mun je off muka kare, kai ƙoƙari ka je ka duba ya sunan Facebook Live mun nan, ka ga sauran nan. Wallahi ba easy ba ne. Alhaji Malami ya ce, "In the name of help, 10 sin nowadays." Ba wasa ba wallahi. Sannan Baban Yaya Jallo haka ne ce, "I was very surprised to hear that because I can't believe it." Sannan Ilyas ya ce, in ji Halifatul Akbar, wai Allah ya raba mu, ya raba kowa da wahabiyanci. Amin. Wallahi wahabiyanci babban babban sharri ne, babban mummunan akida ne, mummunan akida ne. Ya ce wai mutum amma mutum karya kan abu, sai ka zo ba ka bincika ba, kai wai kai malami, sai ka zo kai audio kana mislead mutane. Sa jama'a, ƙarshe ke ga da za mu zo da program mu ƙarshe. Mun so dole yawanci sun ga pictures nan kuma ana da gwamnati ba su san abin da ke faruwa ba. Shi yasa muka zo da wanga maganganu, muka gaya ma jama'a su da mutane su fahimci abin da suke. Da ƙarshe ina kara tunasarwa, mutum ka yi la'akari da makiyinka. Kaga alama mutum bai so ka, ni kun san ni, ni makiyin kun san ni, ni da na ga alama ba ku sona, ina jan jiki da kuma ne, kuma ban kusa da kai, shi ne kamar nemi ni kuma kai ka da ka same ni ba samu na. An try attack duka, an attack mu, amma duka mun yi shiru mun ƙyale. Akwai ranar magana kuwa, wallahi tallahi akwai ranar magana. Kuma kar mutum ka attack mu either spiritually ko physically, ka doki ka kaman ka te banza. Wallahi akwai ranar ka, akwai ranar da Allah kuma zai nuna maka ikon shi, kuma akwai ranar da Allah zai nuna maka kaman mu ba mu da mugun tunani game da wani ba mu kuma tattaba tashi mu yi ma wani sharri ko mu ma wani kage ko niyyar mu ma wani abu ba. Yasa duk abin da kuke yi akan mu duka, wallahi Allah ya tona asirin ku da manyan da ke kasa duka.
Allah ya tona asirin kowa, kuma ko ranar magana ni na fida ko ranar ka duba kan mun shiru mu abin da aka mana daga Parai last year, kana duba kamar mun shiru, akwai da za mu zo mu koro ma duniya duka abin da ya faru. Saboda magana na hannun hukuma, shi yasa muka yi shiru, ba mu so mu fito mu zo mu yi magana. Amma ko ranar magana, wallahi tallahi, ni kun sani magana na, ni tashi yi magana, ina yi ne, ina yi ne, ba yanda za ka yi da ni. Ko shi ka ce ka kashe ni, ko ka kashe ni, kai ka rayu ka saura har duniya ya tashi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.